Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin mai suna Mu Leƙa Mu Gano. A cikin shirin namu na yau, za ku ji za ku ga yadda ƙungiyar nan ta Diabetes Association of Nigeria, wato NAN Katagum Local Government Chapter, ta gudanar da aikin agaji ga masu fama da larurin cutar ciwon siga.
Idan aka ce mutum asibiti zai zo a masa wannan gwajin guda biyun nan, halatta kuɗin da zai kashe, a bai kashe kuɗi ba, za ga zai kashe ya kai kamar 10,000. Amma insha Allah mu saboda raye wannan rana za mu yi wannan gwajin kyauta insha Allah. Bayan na gama magana, zan ba wa HOD abin magana, zai muku jawabi akan mahimmancin gwaji ga mai ɗauke da ciwon suga. Yana da mahimmanci sosai.
Wani ɓangare kenan daga cikin jawabin shugaban ƙungiyar nan ta Diabetes Association of Nigeria Katagum Local Government Chapter, Malam Aminu Adamu Kuda, yadda ya yi jawabin karɓar baƙi da kuma dalilin haɗa wannan taro. A bisa al'ada da kuma umarnin Hukumar Lafiya ta Duniya, akan keɓe ranar 14 ga watan Nuwamban kowace shekara a matsayin ranar masu ciwon shiga ta duniya, wato World Diabetes Day. Taken ranar na bana da ake gudanar da wannan biki na World Diabetes Day mu ma a nan FMC Azare, a ƙarƙashin haɗin gwiwar ta Diabetes Association of Nigeria Katagum Local Government Chapter, ya maida hankali ne akan illar da cutar ciwon siga ke jawowa idanuwan mai ɗauke da cutar.
Ciwon shuga ya shafi ido saboda jijiya da jini zai shiga ido. In ya fara yoyo, ido zai kumburi, mutum da zai ba.
Dr. Ma'aji kenan, ƙwararren likitan ido kuma babban mai kula da ɓangaren ido a nan FMC Azare, da yake jawabi akan shin menene ciwon siga, wani illa yake jawowa, ya kuma za a yi a kaucewa kamuwa daga wannan cuta ta ciwon siga. A ƙarshe ya jawabi akan muhimmanci na gwajin cutar na ciwon siga akai-akai.
Abin da ya shafi abinciccikan da mai ciwon siga ya kamata ya ci da wanda kuma bai kamata ya ci ba, yaushe ya kamata ya ci, wanne ne ya kamata ya ci, wanne ne kuma ya kamata a yi masa adadi wajen cin sa.
Wani ɓangare kenan na jawabin shi ma Muhammad Nafi'u, wanda ya ɗauki lokaci yana jawabi akan shin wani irin abinci ma masu ɗauke da cutar ciwon siga su rinka ci, sannan wani irin abinci ya kamata su rinka gujewa don kariyar lafiyar jikinsu. Bari na ɗan zagaya da ku mu gane wa idonmu yadda aikin ya gudana.
Hukumar lafiya, ya kyauta na yi muku jinjina, domin kuwa na ga ci gaban da kuke kawo mana. Da na je na ga Federal Medical Center Azare bana.
Abubakar.
A ina?
Adamu Abdullahi.
Ko ina an shimfiɗa tituna. Da na je fannin ba da wuta, na ga sabbin injina. Haka fannin ba da ruwa, an girke manyan tankuna. Da na je na scanning da X-ray da tiyata na tuna. Da gurin aikin ido da ba da jini da na magunguna. Naga kayan aiki na zamani duka sabbin mashina. Ga na'urori da kwamfutoci, ga injina. Wani albishiri ma da nake son labarta mana. Fannin ilimi, School of Nursing mata zo mana. Sannan ga ɓangaren wankin koda ya zo mana. Fannin ciwon da ya shafi ƙwaƙwalwa.
Da jini da na magunguna. Naga kayan aiki na zamani, duka sabbin mashina. Ga na'urori da kwamfutoci, ga injina.
To, wannan kenan. Daga ƙarshe, shi kansa shugaban wannan ma'aikata ta FMC Azare, Zanna Dujumman Katagum, Dr. Dauda Abubakar Katagum, ya yi zagawar da ake cewa ziyarar gani da ido don ganin yadda ake gudanar da aiki. Ya yi godiya tare da nuna jin daɗinsa game da yadda ake gudanar da wannan aiki na agaji a ma'aikatarsa kuma kyauta.
Gaba dai Zanna Jimman Katagum, Medical Director, Federal Medical Center Azare, Dr. Dauda Abubakar Katagum, Allah ƙara kama.
To, duka-duka kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan rana. A madadin wanda suka yi tsayin daka shirin da ma aikin ya zo gare ku, musamman shugaban na ƙungiyar ta Diabetes Association of Nigeria Katagum Local Government Chapter, Malam Aminu Adamu Kuda, sai kuma wanda ya taimaka shirin ya zo gare ku, Alhaji Sabo na Balinga, sai kuma ni da na shirya na gabatar, Salisu Ibrahim Kakudi. Na bar ku lafiya.